نستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Na neman afuwa na ɗan makale a gosulo. Yau muna 16 ga watan Jumada al'ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda kuma ya daidai da 19 ga watan 12 miladiya ta Annabi Isa shekara ta 2021. A cikin karatun wannan littafi na Hukumatun Min Tarikh, a karatunmu da muka tike wancan satin mun tsaya kan bayani akan wafatu Khalid ibn Walid, haka ne ko? Wafatu Khalid bin Walid, a mutuwar Khalid bin Walid shi ma babban abu ne da ya faru a zamanin wato khalifanci na Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Kamar yadda ba a manta ba, muna faɗan ahammul ahdas ko mafiya mahimmancin al'amura da suka faru. To ya wafati a shekara ta 21 bayan hijira. Kaga idan muka lissafa shekara 10 ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan hijira, shekara 2 da rabi ta Sayyidina Abubakar, akalla dai za mu ga cewa a wajejen shekara ta 8 ko 7 a mulkin Sayyidina Abubakar, a Sayyidina Umar, Khalid bin Walid ya rasu. To daga cikin hikimomi kafin mu karanta wannan da malam ya kawo shine akwai wani saɓani da ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Khalid ibn Walid. Kowa ya san waye Khalid ibn Walid tun daga lokacin da kafin ya musulunta irin rawar da ya taka, da kuma bayan ya musulunta irin rawar da ya taka. To abin da yake ɓoyayye a wajen mutane shine abin da ya faru tsakaninsa da Sayyidina Umar, wanda waɗanda suke tashwihin tarihi, wanda mun yi bayani cewa dama hikimar wannan tarihin da muke karantawa, an samu wasu mutane suna amfani da tarihi wajen canja mutane a gidansu. To daga cikin abin da suke yi shine sukan kawo wata kissa ta Khalid bin Walid da Sayyidina Umar cewa suna da saɓani akan wani abu da ya faru, wanda har suka ce wannan ne janyo Sayyidina Umar ya cire shi daga kan wannan ka'idul amma. Kun sani cewa Khalid bin Walid da farko shine wanda ya jagoranci yaƙin da aka yi daga ɓangaren mushrikai a lokacin kafin ya musulunta a Uhudu, aka karya rundunar musulmai, an san haka ko? Sannan a lokacin da aka yi yaƙin Ahzab ma yana ɓangaren waɗanda ake cewa a mushrikai wanda ba su musulunta ba. To nan ma an shiga tsoro sosai, yaƙin da aka yi Handak da shauransu. To daga baya, bayan sulhul Hudaybiya, Khalid ibn Walid ya musulunta. To bayan ya musulunta kuma ya zo ya karɓi ragama. A inda aka fara gano jarumtarsa shine a yaƙin Mu'tata, malikatu Mu'tata da aka yi, yaƙin da manzon Allah ya ba da labarin jagorori mutum guda uku wanda ya ce duka za su yi jagoranci a yaƙin da za a fara yi da Rumawa. Shine yaƙi na farko da aka fara yi wanda ba da mutanen jazira ba, an fara tsallake Jaziratul Arab, an tafi yaƙi da wani ɓangare na Rumawa, musamman ɓangaren abin da ya shafi Biladin Sha. To wannan Mutata ɗin da aka yi, kafin a tafi manzan Allah ya ce wanda zai riƙi tutan musulmai shine wato Zaid ibn al-Haris. Zaid ibn al-Haris ko shine wanda manzo Allah ya ce ya riƙe tuta. Idan an kashe shi sai a bawa Ja'far ibn Abi Talib. Idan an kashe shi sai a ba Abdullahi ibn Rawaha. Wayannan guda uku su ne manzo Allah ya lissafa, ya ce in wani ya mutu a ba wani. Kusan ma suka yarda cewa su kan sun tafi wannan yaƙin da wuya su dawo. Dan Abdullahi ibn Rawaha, kamar yadda malaman tarihi suka rubuta, in ka koma Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, Bidaya wa Nihaya ta Ibn Jarir, ta Ibn Kathir, haka na Tarihul Muluk Umam wal Muluk Na ainihin Imamu Tabari duka sun rubuta cewa kowa ana yin ban kwana da shi, ana mata da suke fitowa za a tafi yaƙin suna cewa ai sai kun dawo, Allah ya da ku lafiya. Ya ce a'a, ni dai ku ce Allah ya ji kaina. Kamar shi Abdurrahman ibn Rawaha yana cin mutanen da suke ganin dama su ba za su dawo ba. To ko haka ne ya faru, yana zaune a Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yaƙin a wancan lokacin, kai ka ce irin kwamfuta da muke da ita yanzu, cewa manzo Allah an sa masa sikirin yana kallon me yake faruwa a wajen yaƙin. Haka ne ya faru. Saboda haka ana cikin yaƙin a Madina sai manzo Allah ya ce an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. To a nan ne manzo Allah yake cewa bayan an kashe Abdullahi ibn Rawaha sai ya ce ai yanzu a kazaha saifun min suyufillahi, wasu takobuna daga cikin takobukan Allah ya shi ya ɗau tuta wanda kafin a tafi ba a nada shi ba. To sannan ne Khalid bin Walid ya fara bayyana. To kuma bayan ya bayyana da za a tabbata Makka ma yayi role mai ƙarfi. To haka bayan wafatin manzon Allah duka hurufin radda, duk yakunan radda da sayyidina Abubakar yayi, wanda ya fi kowa role mai ƙarfi Khalid bin Walid. Duk inda aka tura Khalid bin Walid sai ka ji an ce an ci nasara, duk inda aka je sai a ce an ci nasara, duk inda aka je har sayyidina Abubakar ya bar duniya, in ya tashi sa ƙa'idul am, ko da ya rarraba tawaga ya ce wa'annan su dama, wa'annan su hagu, wa'annan su waye, amma inda za a haɗu gaba ɗaya za ka ji ya ce wane ne ƙa'idul am, shine Khalid bin Walid. Idan muka duba haka ne ya faru a ma'arikatar Yarmouk da Yamama ko da yaƙe-yaƙen da aka da raguwar mutane. To abin da nake so in kai muhallin shahid, da sayyidina Abubakar ya rasu, sayyidina Khalid bin Walid ya ci gaba da yi a zamanin Sayyidina Umar, duk ya tura su. To sai wani abu ya faru a wancan yaƙin. Su kissar da suke ɗaukowa wayannan mutanen wayanda ake cewa masu aƙidin Shi'a na baya, su akwai wani mutum da ake cewa Malik ibn Nuwaira. Malik ibn Nuwaira shi malamai sun yi saɓani akan ridda ko kuma zakka ya hana, domin sai da Abubakar wayanda ya zaƙa ya yaƙa a lokacin da suke ridda, mafi yawan malamai sun yarda ridda ta fitar da mutum daga musulunci kai tsaye ba jayayya, amma suna ganin yaƙin zakka yaƙi ne na a karɓa. To Malik bin Nuwaira yana cin wanda suka hana zakka ne, ba yana cin wanda suka yi ridda ba. To amma a cikin yaƙe-yaƙen Khalid bin Walid an samu wani coincident, an kashe wannan Malik ibn Nuwaira din. Wannan sananne ne shi a tarihi, Malik ibn Nuwaira. To sai Sayyidina Umar a ra'ayinsa abin da Khalid ya yi ba daidai ba ne, lokacin yana waziri na Sayyidina Abubakar. To shi ne sai suke ɗauko wannan alaƙar, sai suke cewa shi ne laifin da ya sa a zamanin Sayyidina Umar da aka zo ma ya cire Khalid bin Walid, don suna so su tabbatar da wancan kisan da aka yi ba daidai ba ne. To kuma shi ne sai su ɗauki wannan kisan, sai kuma su ci gaba da cewa duk yaƙe-yaƙen da Khalid ya yi a cikinsu akwai zalunci. Wannan shi ne abin da ya shi a suke faɗa. To shi ne muke so mu musu raddi a nan, ba wannan dalilin ba ne ya sa Sayyidina Umar ya cire Khalid ibn Walid, kuma har ma ya mutu kamar yadda za mu bayani a shimfiɗarsa ba a filin yaƙi ba. To a gurguje, me ya sa aka kashe shi, me ya sa aka cire shi? Shine Khalid bin Walid da ya ci gaba da wannan yaƙe-yaƙen da wannan nasarorin da ya ringa samu, sai Allah ya ƙaddara ya samu haɗin kan duk mayaƙa. Ko daga ina kake ana magana Khalid bin Walid a wannan lokacin na hurubun ridda zuwa zamanin Sayyidina Umar, to za ka samu cewa kowa ya sallama, kuma kowa ba wanda yake tsoro kamar Khalid bin Walid. In aka ce in ya sa gaba nan to zai yi nasara. To har ya zama yana da mawaƙa. Daga cikin masu masu waƙa akwai wanda ake cewa Ash'as ibn Qais. Ash'as ibn Qais ya yi masa waƙa. To da ya masa waƙa sai Khalid ya bashi kyautar dirhami 10,000, ya bashi dirhami 10,000. To wannan kyautar dirhami 10,000 ce sai ta koma kunnan wato Sayyidina Umar yana Madina. Shi kuma Khalid ya yi bezin ne a Himsa, wani guri da ake cewa Himsa, wasu malamai suka ce a Jinadin ne, amma dai yana dai daga ɓangaren Biladi Sham. To saboda haka sai na Umar da ya ji labari sai ya ce a sa Abu Ubaida. Ai mun yi labarin Abu Ubaida, Biladi Sham suna ƙarƙashin sa, ai mun yi wannan bayanin ko har da sai na Umar ma ya zo shi ya tare shi.
To sai sake tura, sai na Umar ya tura masa da wannan sako, yake cewa a binciki Khalid a ina ya samu dirhami 10,000 ya ba wani. Idan daga dukiyar musulmai to ya yi ha'inci, idan kuma daga cikin dukiyarsa ya yi, to a gaya masa ya yi almubazzaranci. Saboda haka aka je aka gaya masa wannan, aka ce ga abin da Sayyidina Umar ya ce, ice to saboda haka wannan abin da ya faru ba daga dukiyar kowa ba ne, daga dukiyata na baya. To kaga kenan a ganin Sayyidina Umar kowa ne ya san tsantsenin sa, saboda haka a ganin sa yayi almubazzaranci don wani ma waƙa ka bashi 10,000. To wannan ce ta sa wannan abin ya faru, iya haka abin ya faru. To ana ci gaba sai aka wayi gari Khalid, sai na Umar bayan wannan ƙadiyya ɗin, bayan waccan da na gaya wasu zaman sana Abubakar, to sai abubuwa suka dinga tasowa wanda su ne asalin da ya sa sai na Umar ya cire shi daga cikin kalibanci, wanda za mu karanta a nan. Shi ne sai mutane suka dinga canfa shi cewa duk sanda Khalid ya je yaƙi sai an ci nasara. To sai kawai mutane suna nema tauhidinsu ya tafi, suna so su mai da nasara ba daga Allah ba, masara zuwa ga Khalid. To shine ya faɗa yake cewa wato inni lam a'zil Khalidan wato ala saqdin ko an saqdin wala kinayatin walakin nasu wato qanu bihi, wato fa khiftu an yakunu wato au kama qala, ya ce na ji tsoro, na cire Khalid ne ba dan wani abu da yayi mun ko fushi da nake da shi ba, ko kuma dan ha'inci. Wancan abin da mutane suke cewa kyautar da yayi ya cire Khalid dan ya ba da kyautar 10,000 kamar ha'inci ne, ce ba don wannan ba ne, ba kuma na cire shi ba ne dan fushin da na yi ko lokacin da aka ce ya kashe Malik bin Nuwaira, ya ce ba don wannan ba ne, ya ce kawai mutane ne za su fitini da shi, tsoro nake mutane kan su fitini da shi, tawakkali ya koma gurinsa ba gurin Allah. An fahimci wannan ko? To ƙarshe dai Khalid shi ne malaki so ya ba mu labari a ƙarshe Khalid a kan shimfiɗa sai mutu. Ƙala Khalid, to lokacin da aka cire Khalid ya yadda, wa huwa ala firashi, yana kan shimfiɗarsa almautu ta mutuwa, yake cewa laqad hadartu kaza wa kaza, ya ce na je yaƙi kaza da kaza, ma'ana ya lissafa duk irin yaƙe-yaƙen da yayi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zamanin Sayyidina Abubakar, har wani lokaci na shekara guda 7 ko 6 da yayi a zamanin Sayyidina Umar, yana wato jami'in yaƙi. Yace zahafan a cikin runduna, wa ma fi jasadi, ya ce babu a cikin jikina shuburin wani taƙi, ma'ana in an ce shubur taku na haka na hannu na tafin wannan, to babu wani taku a jikin Khalid da zaka iya yin haka ba tare da ka tarar da tabo ba, saboda tsabar yaƙi da ya yi, kuma yaƙi ya zama masa kamar ruwan shansa. Saboda haka babu taku ɗaya a cikin jikinsa face ya ce fi jasadi shibrun illa wa fi darabatun bi sayfin, face akwai sara da takobi, aw ta'anatun bi rumhin, ko kuma da suka da mashi, aw ramiyatun bi sahmin, ko kuma da harbin kibiya. In ma dai baka samu sara ba a jikin Khalid, to za ka samu suka, in baka samu suka ba to za ka samu harbi da kibiya. Yace wa ha ana amutu, ya ce amma ga ni zan mutu ala firashi, a bisa shimfiɗa ta, har tafa amfi, wato turmuza hanci na, ma'ana mutuwa kawai yi gashi nan shine mutuwar shi a wajen jarumi, mutuwar nan da ake ta kan shimfiɗa, cuta ta kama ka ta ajali ka mutu, wannan shi a ganin sa hata ba anti ne, mutuwa ce kawai ga ta nan, mutuwa wadda ba mai kima a wurinsu ba, ya so a ce a filin daga aka kashe shi. An fahimta ko? Shi ne ta turmuza hanci su a wurinsu wannan. Kaga musu muke yake ba jarumai ba ne, kawo su ake harin gaji ayan gaba wannan a ce shi kenan wallahi akan gida akan shimfiɗarsa daga bacci ma bai tashi ba. Su a wajen jarumai wannan abin suna ganin a ce kamar kai kana jarumi ka mutu akan shimfiɗa, na duk wannan gwagwarmayar da aka yi da gumurzun da aka yi, shi yana ganin wannan hatafa amfi ne, mutuwa ce ba mai daraja ba. Yace kama ya mutul ba'ir, Kamar inda raƙumi yake mutuwa kawai a garki, yanzu ni haka zan mutu haka. Bai ji daɗin mutuwar nan ba. Ya ce amma fala na mat a ainihin jubana, amma fa idaniyar matsorata ba za ta taɓa yin bacci ba, ba za ta taɓa yin bacci ba, ba za su yadda na mutu ba. A ce kawai Khalid ya mutu, ai gizo zai dinga yi musu. To wannan magana da ya faɗa, ya san irin gwagwarmayar da ya yi, ya kuma san shi ne ɗan muku shimfiɗa da kansa tun da ya karɓo wannan daga zamanin Annabi lokacin Mu'tata, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya har zamanin sai na Abubakar, har wani lokaci daga zamanin sai na Umar, sai da sai na Umar ya ga za a canfa shi, sannan me? Sannan ya cire shi. Wa qala aidan, yana cewa har yau Khalid bin Walid ya ce ma lailatan yuhda ilayya fiha arusun, ya ce babu wata dare da za a yi min kyauta a cikin ta zuwa gare ni matsayin cewa arusun ne ni, wato a ce ni ango ne. Daren angwanci yana da daɗi a gurin mutane, mutane suna son daren angwanci. Na daga cikin daren da ake lissafawa sai ka ga mutum yana munna yau ne daren angwancinsa, saboda ya daɗe ana ta za a yi ba za a yi ba, an ba shi ba a ba shi ba, ya kashe kudinsa da gashi nan. To ranar da aka ce yau gashi an sallama maka ita, an ɗaura aure, an kai ta ɗaki, kai ake jira, wannan daren dare ne na farin ciki. Shi sa har sallah ake raka a biyu ba gaba a gode wa Allah. Yace to shi wannan daren ba shi ne na farin ciki a wurin Khalid wani. Aw ubashiru fiha bi gulamin, ko kuma daren da aka yi mun bishara da ɗa namiji, saboda a da can Laraba suna son ɗa namiji, musamman wata ɗabi'a ta jahiliya ta shafe su, suna cewa sun fi son ɗa namiji saboda yawanci ɗa namiji ya fi taya ka yaƙi, ɗa namiji ya fi goya da bayan ɗa namiji zai gaje ka, amma macen ta tafi wani gidan ta koma wani dangin kenan, an ka ba da ita ta tafi wani gidan kuma can dangin za ta koma. To da haka suna dai son ɗa namiji, da haka duk wanda aka yi masa bishara da ɗa namiji na murna. Sai dai musulunci ya hana su kuma abin da ake yi da wanda kuma shi bai faɗe shi a nan ba kuma ba yi yake ba. Wannan a lokacin da kowa musulmi ne, cewa kashe mace kuma da idan an haifi macen ma wai zalma hudatu ko su'ilat, za a tambaye su ya aka bai za mu shira ahadun bil unsa ko dhalla wajhahu muswaddan wa huwa kazib. Da in an wa mutum bishara da ya mace zai garin ya ɓaci. Saboda me? Saboda su suna ganewa a suna ganin cewa ya fi dacewa su samu ɗa namiji saboda zai fita ya siya yaki. To yanzu dai kaga abin wannan ɗabi'a kusan za ta ce a ce ta ɗan ragu ko sai dai daga cikin mutanen da suke jahilai, amma ba san mai amfanin ba, wata macen bayan ga mai amfani ce ga tanan. Allah ya sa mu dace. To da haka a da an ma bishara da ɗa namiji sai ka dinga farin shi. To daren da aka yi bishara da ɗa namiji ni ba shi yake burge ni ba. Yace bi ahabbi ilayya, ya ce wanda na fi so min lailatin, daga daren da yake shadidatul jalidi, daren da yake mai tsananin raba, raba tana tsananin sauka, shine shadidatul jalidi, fi sariyati, a cikin kuma wata tawagar yaƙi, min almuhajirina, daga almuhajirina da suka hijira, wasabbihu bihim al'adu, a cikin gobe da safe za mu afka, ko gobe da asuba za mu afka abokan gaba. Yace to wannan daren ne shi ya burge, daren da ake yin hunturu, ake sanyi, ake suno yake shiga, wanda ka san ko dan bugi ya kai ma a lokacin ya fi zafi, kuma kowa yana ta san jikinsa, da an fara sanyi sai ga kowa baya son mutuwa. To shi Khalid sanarwa don ka san waye Khalid bin Walid, daren da ake snow yake sauka, ko raba take sauka, ko hunturu ko jaura ma ko wace ce dai take sauka, to a ce da asuba kuma shi za su afka, domin dama su galibi harin musulmai in an taba su in za su kai sahabbai suna kaiwa da asuba ne. Baka ji ba falmugirati subha, ko ba haka ba, fa asar nabi naqa'a fa wasat nabi jam'a. Saboda haka suna kai, Allah ma ya rantse da wannan abin da suke saboda ya yarda da shi. Ce lokacin da wato masu hari suke kaiwa da asuba, to suna kai harin su ne da asuba, da asuba suke kai hari. Saboda haka ya ce shi daren da ya burge shi a ce gobe da safe za a shiga, za a kara da abokan gaba a daren yau ana mukum sanyi. Ka ji daren da kowa ke tsoro. Ina so ka gane waye Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid jarumi ne daga cikin jarumai a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda. To shi ma daga cikin abubuwa muhimmai da suka faru a zamanin Sayyidina Abubakar, ai Sayyidina Umar, Khalid bin Walid ya kai ya mutu a wannan zamanin nasa. Nan gaban Allah da za mu tattauna akan waccan matsalar ta Malik ibn Nuwaira, amma da kes ɗin Malik ibn Nuwaira, da kes ɗin cewa ya ba da kyautar zahabi 10,000, da kes ɗin wato mene na uku, wanda duk wannan ba su ba ne dalilin da ya sa sai na Umar ya cire shi. Wani dalili ne sa aka cire shi? Saboda can ba shi da ra'ayi, shi ma kuma yayi biyayya, ya zama ba shi ne ka'idar amma har ta kai ga Khalid ya koma yana kwanciya har ya mutu akan fagen shimfiɗarsa. Allah ya gafarta musu. To sai fasali na uku, sai khilafatu amirul mu'minina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu min sana 23 ila sana 35 hijra, cewa akwai khalifanci da aka yi a zamanin Sayyidina Umar, bayan ya sauka Sayyidina Usman ya karɓe shi. To shi ma za mu ji yadda aka yi hau, kamar yadda muka faɗi yadda Sayyidina wato Umar ya hau ko, za mu ji ya aka Sayyidina Usman shi ma ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya fara nasa khalifancin ne tun daga shekara ta 23 zuwa 25 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shekar 12 kenan. Yace al-mabahas al-awwal, mabahasi na farko a cikin wannan wato fasali, kaifiyat tawalli Usman, yaya aka nada Sayyidina Usman Ibn Affan dan Affan radiyallahu anhu al-khilafa, yaya aka nada shi zama khalifa. Na farko akwai qissatu shura da ita za mu fara. Qissatu shura, me ya ce qissatu shura? Bayanan labarin. Lamma du'ina Umar radiyallahu anhu, lokacin da aka soki Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ja'ala al-khilafata fi sittati nafarin, sai ya sanya khalifanci akan mutum guda shida, su ne nafar ma kaga ba su kai 10 ba. Usman Ibn Affan na farko akwai Usman ibn Affan, ya ce an zaɓe shi yayi. Ali ibn Abi Talib, ya ce Ali ibn Abi Talib ma an zaɓe shi yayi. Talhatu bin Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah ma an zaɓe shi yayi. Zubair ibn Awwam, Zubair ibn Awwam ma an zaɓe shi yayi. Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf ma an zaɓe shi yayi. Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce Sa'ad ibn Abi Waqqas ma an zaɓe shi yayi. Malai ce wa qissatu shura, wannan kissa ta shura Rawaha al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, haka shine mafi asahul kutub ko to ya zo a ciki. Yace hatta na alamu anna tarikh la yadi, don ku sani ko mu sani cewa tarihi baya buya, baya guduwa, don wasu na rabuwa da aya su tafi rabu da hadisi kuma su tafi su ce za su kafa hujja da tarihi. To tarihin ma bai gudu ba, akwai mutane da suke ingantattu da suka ɗauko tarihi wanda kuma ya ci karo da waɗanda suke dama ana zargin su da ƙarya da cushe. To haka Imam Bukhari an yi masa shaida mutum ne da a littafinsa shine na daraja ta farko. Duk wanda gaji ya soki Imam Bukhari ko ya saki littafin Bukhari, ƙarya yake, akwai wani abu a cikin zuciyarsa dangane da musulunci. Ijma'in malaman musulmai ne tun daga lokacin har zuwa yau, babu littafi mafi inganci sama da Imam Bukhari. Ko an yi saɓani sai da ce Muslim, Imam Bukhari Muslim, amma arrajin shine Bukhari, saboda bangarori da yawa da Bukhari ya fi, musamman a wajen abubuwa da ya fi Imam Muslim, da ba za mu shiga nan ba yanzu. Yace fa hadha Imam al-Bukhari, ya ce fa hadha Imam al-Bukhari, wannan shine Imam al-Bukhari, rawalana a'azamu qissataini, ya rawaito mana mafiya girman kissa guda biyu, kathura hawlahum al-jadal, wanda musu yayi yawa tsakani. Ka san su ɗan Shi'a suna cewa wai Sayyidina Ali shi ya fi kamata ya zama khalifa mubasharatan kafin Abubakar da Umar da Usman. Su kuma malaman sunna suka ce Abubakar ne ya fi cancanta domin shi sahabbai gashi suka tabbatar, sannan Umar, sannan Usman. Kuma Usman ɗin nan ma sai gashi sanda Sayyidina Umar ya ce su shida a zaɓe su, har da Sayyidina Ali kuma ya shiga takara. To in ya san manzo Allah ya naɗa shi kamar yadda suke faɗa, eh kaga ba zai shiga cikin wannan tsarin ba. To ba zai ajiye maganar manzon Allah kuma ya zo ya bi maganar wa, ya bi maganar Sayyidina Umar ba, ba zai yi haka ba. Yau ko kai da ba kai sai na Ali imani ba, ai ba za ka yi haka ba. Ga maganar dai manzon Allah ka fito wani, ai ba za ka yi haka. To wannan shine kissa za ta nuna mana ga abin da ya faru. Walaqad zakara al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ambata qissatan tawila, kissa mai tsawo, fi maqtal Umar, a wajen waye ya kashe Umar, hatta wasala ila annahu, har ya kawo gurin da yake cewa qila li Umar radiyallahu anhu, an ce da Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ausiya amiral mu'minina, kai wasiya, istakhlif Ka naɗa wani kafin ka mutu, tunda Abu Lu'lu'a Almajusi ya riga ya soka masa wuka ko? Sai aka ce to kafin ya mutu yana magana, aka ce maza ya naɗa wani mana. Ƙala sai ce ma ajudu a haƙƙa bi hadha al-amri min ha'ula'i nafari. Yace ina ganin ba wanda ya fi cancanta da wannan tsarin sama da wayannan mutanen ko awon rahadu, zaka ce musu rahadu ko nafar, duka zaka iya faɗa tunda ba su kai 10 ba. Allazina tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne wa'anda manzan Allah ya mutu, wa huwa anhum radin, duk ya yarda da su wayannan, duk wanda ka zaba a ciki yayi. Fasamma Aliyan, sai ya kira wa Sayyidina Ali, wa Usmana ya kira Usman, wa Zubair ya kira Zubairu, wa Talhata ya kira Talha, wa Sa'adan ya kira Sa'adu, wa Abdurrahman bin Auf ya kira Abdurrahman bin Auf. Wa qala, ya ce yashhadukum Abdullahi Ibn Umar, ya ce ɗana Abdullahi Ibn Umar zai halarci gurin, amma ba shi a cikin wanda za a zaba. Shi kawai abin da zai yi shine tunda shida ne, kagan aka yi uku uku, duk inda ya mara baya sun zama huɗu kenan. Saboda haka wannan shine dalilin zuwan Sayyidina Abdullahi dan Umar gurin, ba wai dan a zaɓe shi ba. Yace walaysa lahu min al-amri shay'un, shi kam ba wani al'amari da yake da shi a wajen a zaɓe shi ko ka a zaɓe shi, ba shi a ci shi ƙuri'a ko zai ƙara nauyi. Fa in asabatul imra'atu, idan wannan shugabancin ya samu Sa'adan, Sa'adu bin Abi Waqqas, fa huwa zaka, to shi ma ya cancanta a zaɓe shi. Abin da ya sa ma Sayyidina Umar ya faɗi wannan, saboda Sa'ad bin Abi Waqqas shine sarki na farko ko gwamna na farko na ina? Na Kufa. Tun kafin Sayyidina Ali ya je Kufa, wa aka fara tura Kufa da aka buɗa ta? Shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Shine wanda Sayyidina Umar ya ce, Sayyidina Abubakar ya ce ya zo ya sa shi aiki. Umar ya zo ce zai sa shi aiki, zan kirawo zaki a cikin wato kumbarsa. Shine zaki a cikin kumbarsa, ba ƙaramin jarumi ba ne. To lokacin da aka buɗe Iraki, aka rusa daula ta Farisawa, wa aka nada gwamnan farko? Sai aka nada Sa'ad bin Abi Waqqas. To wannan nadashin da aka yi, kasan su mutanen Kufa, za mu zo mu bayani akan su, ba a taɓa yin shugaba ba face sun soke shi. Duk shugaban da aka sai sun yi korafi a kansa. Zuwa sai suka ce yana wasa da sallah, kaji yana wasa da sallah Sa'ad bin Abi Waqqas. Wai ice aka kira shi aka tambaye shi, to shi dai sallar da manzon Allah ya koya masa ita yake musu. Bai san kuma irin kaji su da ba su ga manzon Allah ba, ya za ku gane sahabi ne ya ga manzon Allah ya zo ya koyar da ku sallah, wai suke cewa wai yana yi wai ba yadda wai ba ya kyauta sallah. Shi bai ga da manzon Allah ya sallah, ku ba ku ga sanda manzon Allah yake sallah ba, ya aka kuka gane wacce ce lafiyayya? Ai shi za ku koya a hannunsa. To tun farko haka dama dan shi aiki inda shi an ce muto kenan. To shi ne da ya ji shi sai da Umar, tun da Allah ya kaddara shine ƙofa mughlaqa, ai mun faɗa shine ƙofa mughlaqa da ta hana fitina a addini. To irin wannan siyasar tasa ita ta hana fitinar. Saboda haka sai so ya ce to shikenan, tunda kun ka korafi a kansa, kun ce, sai ce dawo rabu da su. Sai ya tura Abu Musa Ash'ari, shi ma haka aka ba karke lafiya. To amma dai wannan cire shin da yayi shine yanzu yake faɗa, yake cewa to kar ku ga na cire shi daga Kufa, yanzu kuma na zo na sa shi a cikin mutum shida. To ko da a ce ƙuri'a ta koma kansa, ba huwa zaka, shi ma ya cancanta ba. Cire shi da na yi ba laifi ba, ana fahimtar wannan karatun nasa ko? Cire shi daga Kufa ba wai fa laifi ba, a'a siyasa ce. Shikenan kun ce kaza, kun ce kaza, bai iya hukunci ba, baya kaza, baya kaza, to an cire shi, yanzu an kawo muku wanda kuke so. To akan haka cire shi ba wai dan ya yadda yayi laifin ba, ana fahimta ko? To shine zai ki ga mana nan, ya ce ko da an zaɓe shi to fa huwa zaka, wa illa ya ce in ko ba zabi Sa'ad ba, falyasta'in bihi ayyukum ma umira, duk wanda aka shugabantar a cikin ku to ya janyo shi ya nemi taimakon sa a yi tafiyar da shi. Yace fa inni lam a'zilhu, ni ban cire shi ba, an ajizin daga gajiyawa, wala khiyanatin ko kuma wani ha'inci da yi, kawai tsabagen korafi ne irin na mutanen Kufa. Shi ne malai tun lamba ɗaya ta bai cewa kad kana Umar kad azala Sa'ad bin Abi Waqqas anil Kufa. Yana Umar ya cire sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas a Kufa a lokacin da mutanen Kufa suka kawo ƙara. To mu ci gaba, da haka kamar lokaci ai ko ayi haƙuri.
Ƙarasa.
To za mu yi ƙarasa minti 10.
Ya zama minti 40.
To shi kenan. To shi da sai ke cewa balamma kuriga min dafanihi, to lokacin da aka gama binne Sayyidina Umar, ijtama'u radiyallahu anhu, su wayannan da aka zaba aka ce su je su yi, sai aka wato suka haɗu. Fa qala Abdurrahman, to ana shiga Abdurrahman ibn Auf ya ce to ku rage mana wahala, ij'alu amrakum ila salasatin minkum, ya ce kai Ku sanya al'amarin guda uku, kowa ya janye wa ɗaya. Kaga dan bambanci su da demokuraɗiyya kenan. Demokuraɗiyya kowa kowa da kowa ake cewa, da kare da doki da malami da karuwa, duk kuri'a su iri ɗaya ce, ba ta wacce tafi nauyi. Amma a nan masu hankali a halal wal aqd ake kirawowa, wanda suka san makoman al'umma, a ce su zaɓawa al'umma shugaba. Shine kaga mu muka ce demokuraɗiyya ba ta daidai da addini ba, domin ci aka ce kowa da kowa bai da ƙuri'a, da wanda ya san inda za shi da wanda ya san inda ba za a ba, an ce wa duk ƙuri'a ƙuri'a. A shi da za shi bai san inda za a ba, shi za wani ya zaɓe ko jira yake ga an ba shi kuɗi, in an gama ya ga yayi kuɗi, in bai kuɗi bai ce ba yayi shugaban da ya zaɓa dama, ko kuma ya ga an wahala, kamar yadda zaɓen da aka yi a baya da yawa mutane zato suke in aka hau masu kuɗi su sha wahala, su kuma su yi kuɗi a kakkamo a ce wancan barayi ne. To ba a kakkamo su wani ya ce ya daidai ya gani dama bai san mahimmancin, bai san me yasa ake zaɓen shugaba ba. Sai masu hankali ne suka san wa ya kamata saboda kaza saboda kaza. Wani lokacin ba ma tsaba zuwan ka masallaci ba ne ke sa a zaɓe ka. Ha to da Abu Zarin ba zaɓe shi ba, manzo Allah ya ce kaga kai da ibi ka bar wannan harkar karɓa ne to sai ne shi yo sai a cakin wani sa kuka ya ce a yabe masa. Dai ba san shugaba haka sai san da za a ja ido wata ran ya sa ya dangila ya ce a sai an kwato wannan haƙƙinsa, ka fille wannan hannu kai ma fille maka. To haka ake son shugaba jajirtacce. To da haka dai halal wal aqd aka sa. Saboda haka ana shiga Abdurrahman shi, to kun ga ku sanya al'amuran ku zuwa mutum. Fa qala Zubairu, sai Zubairu ibn Awwam ya ce ja'altu amri ila Ali. Kaji ko? Yace ni na janye sai da Ali. Kaga mutanen da suke cewa wai Zubairu wai makiyin Ali ne. To ana shiga shura shi fara janye masa, saboda wai an yi faɗan za mu zo maganar Marikatul Jamal. Marikatul Jamal akan mai sai kai sai na Usman. Ai ka san Zubairu baya tare da Sayyidina Ali, yana ɓangaren Nana Aisha akan sai an hukunta waɗanda sai kai sai na Usman. Wai wannan sabanin na fahimta wai shine ba wai ƴan Shi'a suke cewa wai ya tsan wai baya ƙauna har da shi wanda ake sa a wannan Zubairu. To ana shiga gashi wa ya janyewa sai janyewa sai da Ali. Wannan ba hujja wace da za ta karyata waccan magana taka da kake yi kai. Gashi nan ya janyewa Sayyidina Ali. Wa qala Talhatu, shi kuma Talha ya ce ja'altu amri ila Usman. Talha kuma sai janyo Sayyidina Usman. Wa qala Sa'd, Sa'd bin Abi Waqqas shi kuma ya ce ja'altu amri ila Abdurrahman ibn Auf. Ni kuma na janyo Abdurrahman ibn Auf. Yan shora mutum uku kenan. Da Sayyidina Ali, da Sayyidina Usman, da Sayyidina wa? Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Wa haka za ta nazala salasa, malai ce haka na mutum uku suka sauka. Tanazala Talhatu, Talha ya sauka ya janye, wa Zubair, Zubair ma ya janye, wa Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma Sa'ad bin Abi Waqqas ya janye. Yace al-murashshahuna idan thalasa, to yan takara sun dawo uku kenan. Tarshih shine takara, murashshahuna kuma al-murashshah shine wanda ya takara, murashshahuna kuma jam'i kenan. Yan takara sun dawo uku kenan, Ali bin Abi Talib da Ali bin Abi Talib, wa Usman ibn Affan da Usman ibn Affan, wa Abdurrahman ibn Auf da Abdurrahman dan Auf. Fa qala Abdurrahman, to shi ma Abdurrahman da ya ga wayannan gwarazan biyu sai ya ce ayyukuma tabarra'a min al'amri, ya ce a cikin kuwa zai ce ya baranta da wannan al'amari, wa na ta'alahu ilayhi, sai mu sanya masa al'amarin mu bashi, wallahu alayya alayhi, shi da Allah, wal islamu musulunci kuma la yanzuranna afdalahum fi nafsihi, musulunci kuma zai duba wane ne yafi cancanta a wanne yake mafi falala a cikin kansa, ma'ana wane ne dai zai janye. An ya gara musu shi ya haƙura a biyun nan, to shora ku biyu yanzu wa za mu ɗora wa amana, wa za mu bashi da Allah ya fito, kowa kuma sai tsoro ya kama shi a cikin biyun nan, yanzu ya za a yi kenan. Fa askata shekani, manya-manyan shehunan nan guda biyu suka yi shiru, da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Usman. Qala Abdurrahman ibn Auf, sai Abdurrahman ibn Auf ya ce afanaj'alunahu ilayya ko afataj'alunahu ilayya, ya ce to kun bani gari ne zaba, wallahi wallahu alayya, ni uban da Allah, allau alau an afdala kuma, ko misali zan karkata zuwa wanda yake ya fi falala a cikin ku wanda ya fi falala ne zan karkata zuwa gare shi, ku banni. Kala gaba ɗayan sai suka ce na mun yarda, je ka duk abin da ka yake. Fa akaza biyar da ahadihima, sai kama hannun ɗayan su. Fa qala, sai fara da Sayyidina Ali, yake lakar qarabatu, ya ce kana da kusanci mai Rasulullahi da manzon Allah, wal qadamu da Gabata, ma'ana riga fil Islami, a cikin musulunci, ya riga kowa musulunci, sai dai yana yaro ko a ce a manya kuma ya riga musulunta sai da nawa Abubakar. Yace ma kad alimta, ya ce abin da na sani kenan akan ka, wallahu alaika, to ina haɗa ka da Allah, la in amartuka la ta'dilanna, idan an zaɓe ka to kai adalci, wala in amartu Usmana, idan kuma Umar, sai na Usman na zaɓa, la tasma'anna wala tudi'anna. Wannan din wato nunin tashdid ce, kaga namiji ne kuma ana ce masa tasma'anna ko ana cewa tudi'anna. Wannan nunin ba nunin nisuwa bace, nun ta taukidi ce. Yawa yawa, ya ce to za ka yi biyayya kuma za ka ci. Sun makala bil akar, sannan sai ya ƙyale shi fito, sannan sai ya kadaita da ɗayan, wa hu Usman, shine Usman. Fa qala wa misl zalika, shi ma sai ya gaya masa haka. Falamma akazal mithaqa, lokacin da ya riko alƙawari a hannunsu duka su biyun, kowa ya yarda da wancan sharaɗin. Qala, sai ce irfa ya daka ya Usman, sai ce ya Usman, daga hannunka. Fa baya ahu, sai masa mubaya, Abdurrahman kenan, mubaya ahu wa baya alahu Aliyu, sai na Alima ya masa mubaya'a. Wa walaja ahlud dari, sai mutanen da suke cikin gidan da ake wannan shura din duk sai kowa ya shigo, fa baya uhu, sai suke masa mubaya. Malai ce hazihi riwayatu bai'ati li Usmani ko li Usmana, wannan ce ruwaya da aka yi mubaya ga Usmanu, kama fi Sahih Bukhari, kamar yadda yake a cikin Sahih Bukhari, cewa hunaka tafsilatu, akwai wasu rabe-raben ukhra da suka zo ta hanyoyin fi sahihi, a cikin sahihin da cewa an Abdurrahman, cewa Abdurrahman ibn Auf jalasa salasata ayyamin, sai da ya kwana 3, ba a take aka yi wannan abu, sai da ya kwana 3, yas'alul muhajirin, yana bin al-muhajirina wal ansara, da mutanen Madina, su ne suka ga komai, da su aka kafa komai. Hatta qala radiyallahu anhu, sai da suka kanta Abdurrahman dan Auf ya ringa cewa wallahi ma taraktu baitan, ya ce wallahi ban bar wani gida ba min biyutul muhajirin, daga cikin gidaje na wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, wal ansar, da wanda suka taimaki manzon Allah, mutanen Madina, illa wa sa'altuhum, fa sai da naje na ƙwanƙwasa ƙofa na tambaye su, fa ma ra'aituhum, me suke gani, ya'duluna bi Usmana ahadan, ra'aituhum ya'duluna bi Usmana ahadan, ya ce ban gansu suna daidaitawa da Usman da wani mutum ɗaya ba. Ma'ana yanzu ka zo kana cewa ai saboda akwai wasu malaman da suke yin saɓani, su riƙa cewa tsakanin Usman da Umar, ai tsakanin Usman da Ali wai saɓani ne. Duk wanda ya yi wannan magana, ɗaya daga cikin magabata, na manta sunan sa, babban tabi'ai da ya kawo wannan kisa, ya ce duk wanda ya kuma cewa wai tsakanin Aliyu da Usman akwai wani abu da yake ganin kamar ya kamata a ce Aliyu ne, kamar yadda wani na ji kwanan nan daga cikin wanda ake cewa malamai ne, profesa ne ma, yana so ya ɗauko wannan matsalar ya dawo da ita, wai in falala ne ko yawan hadisai kaza kaza, ya ce wai Aliyu, ya ce wannan duk ya faɗi wannan yawan sahabban manzan Allah jafa'i. To kana jin Abdurrahman bin Auf gida gida bai dinga bi. A wata ruwaya an makarabta in an dawo daga tafiya ya tambaye su, kwanansa 3 yana so bayan ra'ayinsa ya kuma ji ra'ayoyi kan mutane. Amma kowa tunda ba wani ganinsa ake ba, kowa kuma tsakaninsa da Allah zai faɗa, sai ya ga cewa in aka lissafa Usmani ya yi kaza, ya yi kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, addinin ake kallo, ba wai alaƙa da manzon Allah ba. Sai suka ɗauka suka ce sai na Usman ya fi falala, kuma shi ma sai na Ali ya zo masa biyayya. Zaka dai ai anna hadha al-amr lam yakun mubasharatan fil bai'ati, wannan al'amarin bai zamanta mubashara ba a take, wa inna ma jalasa ba'da ana akaza al-ahda, bayan ya karɓa alƙawari a gurin su, alaihi ma akan su, ya ɗauka salasata ayyamin, kwana 3, sun ba da zalika iktara Uthmana, sannan daga baya kuma ya zaɓi Sayyidina Usman. Insha Allah muna neman abubuwa saboda ba mu zo da wuri ba, amma ne sati mai zuwa za mu faɗi yadda abubuwan suka faru da haɗe-haɗen wasu littattafan don a daɗa jin yadda abin ya faru, da kuma suka ga masu ganin cewa akwai wani abu da aka yi shi a ɓoye. Ba wani ɓoyayyen abu, sahabbai a haka suka to da abinsu. Shi yasa duk musulmi yadda halifan manzan Allah na farko Abubakar, na biyu Umar, na uku Usman, sannan na wani sai na Ali. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara mana ƙaunarsu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum.